Da haɗarin gaske sosai akan musulmi da musulunci. Idan ka duba wannan littafin da yake hannuna, sunan sa wai Fi Riyadit Tafsir, wai tafsir ne na Inyas. Idan ka duba juz'i na 6 a shafi na 184, Inyas yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba tare da aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, tunda mushrikai suke zagin manzan Allah, mushrikan Qurayshawa, akwai wanda ya taɓa yi wa manzan Allah irin wannan zagin? Akwai wanda ya ce manzan Allah ya haifi ɗa kuma ba a yi aure ba? To ga Inyas ya faɗa. Da haka ku ‘'yan Tijjaniya ku yi musu uzuri, don hankalinsu ya tashi suna zage-zage, ku yi musu uzuri. Saboda ba su san akwai wannan cikin Tijjaniya ba. Kun san yaudara ake, yaudaran musulmi ake yi, ana shigar da su Tijjaniya. Kun san abin da ake ce musu? Ce musu ake wai Tijjaniya, istighfari, salatin annabi, hailala, biyayya ga iyaye, daina shan taba. Haka ake ce musu. Da haka su duk ba su san cewa akwai zagin Allah, ba su san akwai la ilaha illa iblisa. Ba san wai a Tijjaniya an ce babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis. Ba san a Tijjaniya an ce kaza, ba san an ce shehi ya ce yana je yana magana da Allah fargal. Duk ba san da wannan ba. Ba san Inyas ya ce wai manzon Allah ya haihu ba tare da yayi aure ba. Barin karanta. Yace fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace baban Annabi Isa shine Annabi Muhammad. Kaga ko nan ma ka san wannan ƙaryata Qur'ani ne, ƙarya ne. Annabi Isa bai da uba, mahaifiya kawai yake da ita, ita ce Maryam alaiha salam. To wai Muhammad, Annabi Muhammad shine baban Annabi Isa. Yace li hadha alqurbi ma kana bainahuma nabiyyun. Sai ya ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Za mu daki shi wanda wannan bakin basalafan ya zo da shi, har yake son ya nuna cewa ya fahimci maganar shi radiyallahu anhu. Shi yasa kullum yan uwa nake baiwa yan uwana matasa shawaran cewa su karatu. Kaga duk wanda bai karatu ba, da wannan maganan kadai za su ruɗe imaninsa. Alhalin shi wanda ya yi maganan nan ya kafa hujja ne da hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu je zuwa kamar yadda maganan ya zo a cikin littafin Fi Riyad Tafsir, yake cewa fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yake cewa kaga Annabi Isa ma'aifinsa a haƙiƙa shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai a gaba yake cewa li hazal qurbi ma kana bainahuma nabiyyan, sabida kusacin da ke tsakanin Annabi Isa da sayyidina Rasulullahi ne ma yasa tsakaninsu babu wani annabi, daga Annabi Isa sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a gaba yake son ya gaya maka meye dalilinsa na faɗin cewa ma'aifin Annabi Isa a haƙiƙa Annabi Muhammadu ne. Shi yasa ma fa yayi amfani da kalmar a haƙiƙa. Sai yake cewa menene? Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna. Yace dalilinsa da yasa ya faɗa haka saboda me? Maki sallallahu alaihi wasallama zai aure ma'aifiyar Annabi Isa a gidan aljanna. Dalilinsa kenan. Kuma wannan maganan da ya kawo ba maganarsa ba ce, hadisi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗabarani ne ya rawaici wannan hadisin. Yake cewa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Khadija radiyallahu anha. Wata rana sayyidina Rasulullahi ya shiga ɗakin Nana Khadija, yardan Allah ya tabbata a gare ta. Fi maradiha allazi tuwaffiyat fihi, a cikin rashin lafiyarta wanda ta yi bata warke ba daga wannan rashin lafiyan har ajali ya ɗauke ta. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakinta sai yake ce mata, a alimti an Allah tabaraka wa ta'ala zawwajani bi Maryam binti Imrana ummi Isa. Ka ji maganar shehu ya fito ko? Yake cewa shin kina da sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aura mun Maryam diyar Imrana ma'aifiyan Annabi Isa? Wannan dalilin ne ya sa shehu radiyallahu anhu yake cewa fa Isa abu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba iya ita kadai Annabi ya faɗi ba, sai ƙara cewa wa Asiya bintu Muzahim, da ita kanta Hasiya diyar Muzahim, Matan Fir'auna. Ba iya ita ba, sai ƙara da cewa wa Kulsum binti Imrana uktu Musa, da ita kanta Kulsum diyar Imrana ‘'yar uwan Annabi Musa, dukkaninsu Allah da kansa ya auren min da su, Allah da kansa ya auren min da su a aljanna. Shi yasa shi radiyallahu anhu yake cewa fa Isa abu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li hadha alqurbi ma kana bainahuma nabiyyan, wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna. Kaga maganar shehu ta fito, amma a gun masu hankali. Kai dan rashin fahimtan ka kaji wannan maganan, ka ɗauko firiyar tafsir, ka bibiye maganganun daga farko, wallahi babu wani iskali a cikin wannan magana, sai dai wanda ke da ruɗaɗɗen fahimta, ‘yan uwa. Kuma sa'an nan shi kansa al-Imam al-Qurtubi ya kawo hadisi a cikin tafsirinsa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana min nurillahi wal mu'minuna min nuri, yake cewa ni ɗin nan daga asken Allah nake, duk wani mumini daga aske na yake. Annabi Isa bai ciki? Amsan shi ne yana ciki. Ashe kenan wa'annan mutanen ruɗaɗɗu ne, ba su fahimtar karatu. Shehu radiyallahu anhu ya ce fa Isa abu haqiqatan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai har ya zama wani iskali. Bacin hadisi ne fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu na Khadija, ya shiga ɗakinta tana rashin lafiyan da a dalilin rashin lafiyan nan ta yi wafati. Yake cewa shin kina da sanin cewa Allah ya auren min da Maryam diyar Imrana ma'aifiyan Annabi Isa? Ya ƙara da cewa hadda Asiya, ya ƙara da cewa da Kulsum, dukkaninsu. Amma saboda ƙin gaskiya, saboda so suke da ƙarfi, sai sun ɓata Shehu radiyallahu anhu a idan duniya. Wallahi kun makara, kun makara yan uwa. Ginin da shehu yayi, wallahi babu wani halittan Allah da ya isa ya rusa shi, saboda gini ne wanda aka kafa shi akan ikilasi da kyakkyawan zuciya dan uwa. Assalamu alaikum, Allah ya samu dace.